Nan a ƙarƙashin tsarin daina siyar da cefanar da wutar lantarki ga waɗansu ƙasashen ƙetare, an tabbatar da cewa Najeriya tana ba da wutar lantarki ga Jamhuriyar Benin da Togo da kuma Jamhuriyar Nijar. Hukumar ta ƙara da cewa ƙasashen da suke samun wutar lantarkin daga Najeriya ba su ba da kuɗi da ya kai naira biliyan 7.61 ba ga Najeriya a shekarar 2023. Mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen Peter Obi da Datti mai suna Yunusa Tanko ya bayyana cewa Peter Obin zai aiki tukuru domin, wato ya tabbatar da cewar Peter Obin zai aiki tukuru domin ganin an samar da kyakkyawan Najeriya. Sai dai kuma ya bayyana cewar Peter Obin ya fi mai da hankali ne a matsayin ganin an yi haɗin gwiwa domin ceto ƙasar nan, ba wai na cewa akan lalle sai ya yi mulki ya samu madafin iko ba. Ya bayyana haka ne biyu bayan waɗansu rahotanni da ake yaɗawa cewar akwai yiwuwar Peter Obin ya yi haɗin gwiwa da waɗansu daga cikin shugabannin jam'iyyun siyasa a ƙasar nan, musamman ma jam'iyyar PDP da sauran waɗansu jam'iyyu, domin ganin an karɓe mulki a shekarar 2027 a hannun jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Muddin dai ba a samu wani sauyi ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai halarci zaman haɗaka na majalisar dattawan ƙasar nan da kuma majalisar wakilai a birnin tarayya Abuja a gobe Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa zaman haɗakar na majalisar wakilai da kuma majalisar dattijai zai tabbatar da bikin cika shekara 25 kenan na mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ba tare da katsewa ba. An dai bayyana rahotannin cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu zai kasance tare da wasu daga cikin shugabanni da suka kasance wanda suka yi mulki a wancan lokaci domin tabbatar da ganin an gudanar da bikin samun demokuraɗiyya da kuma morewar demokuraɗiyyar, ciki har da tsaffin shugabannin ƙasa. Shugaban ƙasar dai an tabbatar da cewar an tsara zai halarci taron zaman majalisar zattaswar a gobe Laraba idan Allah ya kai mu, muddin ba a samu wani sauyi ba. Labaran barka da asuban na zuwa ne kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Dakace mu.
Sabuwar Kano ta dawo, ta dabo babu mamaki, ta Kwankwasiyya ce daraja ba ta zama da mai raki.
Mai girma babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science and Technical School Board, Associate Professor Dahir Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma cewa ana ci gaba da sayar da katin ɗaukar jarabawa, wato scratch card, na neman shiga makarantun kimiyya da fasaha ta Kano a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha da ke kan titin Jami'ar Bayero, BUK Road, kusa da sabuwar ƙofa, daura da School of Hygiene, Kano. Kuɗin katin ₦2,000 kacal. Haka kuma hukumar na yi wa ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albishin na samun garabasa. Akwai littafin shirya jarabawar makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata. Tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 3,000, na ƙaramar sakandare 2,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Sanarwa daga mai girma babban sakataren hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Science and Technical School Board, Associate Professor Ɗahiru Sale Muhammad.
Mai kamar zuwa Abba.
Tun da labar kama da dawa, za a iya sauke manhajar Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙasashen ƙetaren Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin cewa zai ci gaba da yaƙi da ƙungiyar Hamas, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da Allah wadai da hari ta sama da ƙasar tasa take ci gaba da kaiwa akan Falastina ba, musamman ma a Rafa, Bayo biyo bayan mummunan harin da aka kai a ranar Lahadi wanda ya sanadiyar kashe mutane da dama. Akalla mutane 45 ne dai aka kashe a cewar ƙungiyar Hamas, kamar yadda ma'aikatar lafiya take ci gaba da kula da ɗaruruwan mutane waɗanda suka jikata sanadiyar har-haren da aka kaddamar. Da yake magana a wani taro da aka gudanar, Netanyahu ya bayyana cewa harin ana ci gaba da kai shi ne ta waɗansu muhimman wurare da aka tsara, wanda kuma ya lashe takofin cewa ba zai dakata ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To darajar naira ta ɗan samu tagomashi a kasuwar bayan fage, musamman ma ta fuskar hada-hadar canjin kuɗaɗe a ranar Litinin a jihar Lagos. Dai a kasuwannin na harkokin canji, rahotanni sun bayyana cewa ana canzar da naira ne akan kowace dala kan 1,520. Haka kuma dai masu sauran masu gudanar da harkokin canjin na kuɗaɗe suna sayan dalar a kan kuɗi da kai naira 1,490, sannan kuma su sayar da ita a kan naira 1,520, wanda hakan yake barin su da samun ribar naira 30 kan kowace dala. Hakan dai na wakiltar wato koma baya kenan da aka samu da naira 10 ko kuma kaso 0.66.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Cristiano Ronaldo ya samu nasarar kafa wani sabon tarihi a gasar League ta ƙasar Saudiya, wanda aka tabbatar da cewar hakan ya biyo bayan yawan kwallaye da ya zira a kakar gasar wasa guda ta ƙasar da aka fafata. Rahotanni sun tabbatar da cewar dai ya samu nasarar kafa tarihi ne bayan da ƙungiyar Al Nassr ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ta Al Ittihad da ci 4-2 a wasan ƙarshe da suka fafata a daren jiya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah sashen ya nuna cewa birnin Kanon Dabo da Katsinan Dikko za a fuskanci yanayin budewar rana kan ma'auni na 42, sai Maidugurin jihar Borno da kuma jihar Gombe da ake sa ran za a yi zafi kan ma'auni na 43, yayin da a kudancin ƙasar na Owerri a jihar Imo ake sa ran za a fuskanci yanayi na ci da kan ma'auni 33, sai Auka a jihar Anambra ake sa ran za a fuskanci makamancin wannan yanayi akan ma'auni 32, yayin da Akure a jihar Ondo da Osogbo a jihar Osun ake sa ran za a fuskanci ci da akan ma'auni 36. Idan muka bar gida Najeriya, Yawundi a ƙasar Kamaru da Maradi a jamhuriyar Nijar ake sa ran za a fuskanci yanayin na washe sararin samaniya kan ma'auni 31 da 43.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau ɗin 28 ga watan Mayu a shekara ta 2016 ne aka kaddamar da tashar Arewa Rediyo mita 93.1 a birnin Kano. Tashar irinta ta farko ta Hausa zalla tare da aiki a na tsawon awanni 24 ta mai da hankali akan tattaunawa da labarai da labaran wasanni da raya al'adu da aikin gona da kuma sauran al'amura na yau da kullum. A rana makamancin wannan data 28 ga watan Mayu a shekara ta 1975 ƙungiyar ECOWAS ta cimma wata yarjejeniya a Lagos. ECOWAS din da ta taka muhimmiyar rawa a fannin diplomasiya da kuma wanzar da zaman lafiya cikin shekarun da suka wuce fiye da ainihin manufar kafa ta ta fuskar tattalin arziki. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, an ji cewa tun da farko tsuguna bata kare ba a kan dambaro masarauta yayin da gwamnatin Kano ta samu wani umarnin kotu. Gwamnatin Kwara kuwa ta kori mabarata 'yan asalin jihohin Kano da Bauchi bisa samun su da laifin ɓoye miyagun mutane da ke aikata laifuka. Shugaba Tinubu zai halarci taron haɗin gwiwa na majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai kan cika shekara 25 da mulkin dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba a Najeriya. A ƙetare, Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da yaƙi yayin da ake la'antar harin da Isra'ila ke kaiwa ta sama. Masu randa suke kishin moɗa, masu randa suke kishin moɗa, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Kolawole Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Muhammad Fadil Salu da ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.